Daga cikin manya-manyan ayyukan da suke sadakatar jariya a rayuwar al'umma akwai ginin masallaci, kamar yadda wasu al'umman a kwanan Shanono da ke Rigasa Kaduna suka gina wani katafaren masallacin Juma'a, kuma a ranar Juma'an da ta gabata aka gudanar da sallan Juma'a na farko. Babban limami a jihar Kaduna, Sheikh Ishaq Yunus Almadani, shine wanda ya jagoranci sallan Juma'ar, ga kuma yadda ya gudanar da huɗuba kafin sallah.
Bayan Allah, masallaci na da abubuwa da yawa wanda ake buƙatar mu tsare. Na ɗaya ne, masallaci wurin da'awa ne. Masallaci wurin da'awa ne. Wannan masallaci, kamar yadda malam ya faɗa, Allah ya sanya wannan cibiya ta zama cibiya ce kamar cibiyar da Allah ya kafa a Makka. Duk ɗakinsa ne, gidansa ne, shine awwal baitin bi ma'ana wubi al-nas. Ta zama kamar cibiya ta Madina, wanda har yanzu ana kwankwado ainihin sunna da Qur'ani a wannan bagire, kamar cibiya ta Kudus da kuma sauran cibiyoyi da ainihin musulunci. Saboda haka, bayan Allah, haka muke so.
Bayan kammala huɗubar ne ya jagoranci sallan Juma'ar kamar haka.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Allahu akbar. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Daga bisani aka ƙaddamar da limamin da zai ringa sallah a wannan masallacin.
Wannan shine bayan malam ɗalibin da aka sanya ya jagoranci wannan masallaci. Fatan mu shine wasiyar da zaka mishi ta zama alkhairi wanda aka turo ka da kuma taka a yanzu.
Mun ji ta bakin ɗaya daga cikin manyan malamai a jihar Kaduna wanda ya samu halartar buɗe wannan masallaci da aka yi.
Sunana Adamu Ibrahim, kuma ni aka ɗaura ma jagoranci na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta jihar Kaduna. To, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya ba al'umma dama suka gina wannan masallaci, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah a ban ƙasa. Kamar yadda malamai suka jawo hankulanmu, tun daga wanda ya yi nasiha da shi kuma malam da ya jagoranci sallah, sun jawo hankalinmu ga irin waɗannan ayyuka na alkhairi, wanda irin wannan ayyuka na alkhairi shine ake ce ma sadakatu jariya. Duk wanda ya gina wani abu wanda al'umma za su amfana da shi har bayan ransa, to ya sani ko da Allah ya karɓi rayuwarsa, wannan ladan zai ci gaba da zuwa masa, musamman kuma a ce masallaci da makaranta.
Daga ƙarshe muka ji ta bakin sabon limamin wannan sabuwar masallaci da aka gina.
Sunana Muhammad Awal Abubakar, wanda aka fi sani da El Wazir. Ba abin da zan ce illa in roƙi al'umma da su tama ni da addu'a na Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake ni, ya bani ikon yin abin da yake so kuma ya yarda da shi, kuma ya ƙara min haƙuri da juriya da jajircewa akan aikin addini.
Akramakallahu, masu kallo da saurare wasu za su ji ta yaya aka yi aka samu ginin wannan masallacin.
To, alhamdulillah, wannan masallaci yana da tarihi mai ban sha'awa. Me yasa na ce mai ban sha'awa? Saboda asalin inda aka faro wannan, wata baiwar Allah ce wacce ta sai fili guda ɗaya take so ta gina two bedroom flats don ta sa 'yan haya a ciki. To sai Allah ya ma mahaifinta rasuwa, sai ta ce to ta sadaukar da shi, rabi a yi makaranta, rabi a yi masallaci. To ana tsakar haka an zo an yi masallaci a rabi, rabin za a yi, an yi makaranta a rabi, rabin za a yi masallaci. To ana ta turka-turka, ana kallon yayi kaɗan. To kwatsam sai kuma Allah ya ba da wata baiwar Allah, ita kuma ta zo, ita kuma ta dunkula kuɗinta ta sai gidan da Ke jikin wancan rabin, ta ce ita ma ta sadaukar da shi a gina masallaci. Ta ma ɗauki gabarin cewa za ta gina masallacin da kanta, ta sa wani gidanta a kasuwa wanda in an sayar za ta zo ta amfani da kuɗin wurin gina wannan wuri. Allah bai rubuta mata haka ba. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya zo ya ɗauki taswira cewa zai gina. Shi ma kafin ya zo sai Allah ya aiko Hay'atul Ighasa, su kuma sai suka zo sai suka gina wannan masallaci. Amma filin asalinsa na wata baiwar Allah ne wanda yanzu haka ta koma ga Allah, wanda ita ta samar da wannan fili da ta ce a gina ainihin wannan masallaci. To kuma aka yi wannan aiki, aka gina shi. Ana ginawa, shi dagacin wannan anguwa, shi mai girma Sarkin Mashi, ya ga cewa duk a masarautar shi ba masallacin da ya kai wannan kyau. Ya ce to ya kamata wannan anguwa tana da buƙatan a samar da masallacin Juma'a saboda nisa da mutanen anguwan suke tafiya don sallar Juma'a. Ya yi ƙoƙari ya shiga ya fita har aka kawo ga wannan matsayi.
To da fatan dai al'umma za a ci gaba da jajircewa wurin gina waɗannan masallatai da masu sallan ma baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya